Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku hanyar da za ka ajiye hotunanka a yanar gizo. Ba ma iya hotuna ba, akwai wasu documents da wasu abubuwa duk za ka iya ajiye su a yanar gizo. To amma a wannan darasin namu za mu nuna muku yadda za ka ajiye hotunanka a yanar gizo, yadda ko da wayarka ta ɓata ko kuma ka canja waya, duk idan ka je za ka iya dawo da su. Kamar yadda dai kun san mutane yadda suke son hoto, to amma akwai hoton da zaka ga kana da mu son sa sosai sosai, to zaka iya ajiye shi a yanar gizon da ko da yaushe idan ka tashi dawo da su kan wayarka ba za ka sha wahala ba. Sannan kuma ko da yaushe suna nan dindindin a cikin wannan gurin, sai dai idan kai ne ka je ka goge. To amma kafin na nuna muku, ku danna min subscribe, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa, yadda daga na saki sababbin shirye-shirye za ku dinga ganin su. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce muku, za mu nuna muku yadda za ka ga ko da yaushe za ka iya ajiye hotunanka a yanar gizo yadda ba za su ƙara ɓata ba. Kuma wannan hanya idan ka bi ta, kai da ɓatan hoto sai dai kai kaso, amma dai daga nan hotunanka ba za su ƙara ɓata ba. Abu na farko da za ka fara yi, kun ga a kowace waya akwai wani abu da ake cewa drive. Bari in nuna muku shi, gashi nan a cikin folder. Bari in fito da shi waje, bari in fito da shi. Za ka iya duba shi a cikin wayarka, za ka gan shi wannan. Shi wannan ba downloading ɗinsa ake ba, akan waya yake. In dai Android ce, yana kan Android ɗinka. Idan kuma kana iPhone, duka za ka iya downloading ɗinsa ma har Android ɗin za ka iya. To amma kawai yana zuwa ne a kanta, ba sai ka yi downloading ba. To abin da za ka yi, sai ka zo sai ka buɗe Google Drive ɗin nan. Wannan abin za ka gan shi a kowace Android akwai shi, ga alamar yellow da wani abu haka, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe maka. Abu na farko da za ka fara la'akari da shi, ya kasance kana da email wanda kake so ka dinga saving kayan a kansa. Kun ga nan gurin, gashi nan, nan gurin shine gurin da za ka tabbatar wani email ne akan wayarka. Wannan kenan, wannan kun ga nan, sai ka zo misali sai na danna a kai. Kun ga ga email ɗina a kai. Idan ma baka da email, sai ka zo nan gurin, sai ka zo sai ka yi add email. Kun ga nan gurin, sai ka yi add email. Nan gurin sai ka yi add email kamar da yadda kuke ganin sa. Misali in baka da email, sai ka zo ka danna akai. To amma ni tunda ina da email, bari in yi amfani da wannan a matsayin wanda zan yi saving kayana akai. Ko ina dannawa, in ka sa email ɗinka zai buɗo maka haka. To abubuwa guda wajen biyu da za ku yi la'akari da shi, kun ga a haka cikin nan gurin ba komai, gashi nan empty ne. Aka ce mai get started, ma'ana ka fara, sorry, get started, kuna gani? To sai ka zo ga wani guri nan mai ɗan ɗigo guda uku nan gurin, gashi nan, nan gurin gashi nan wasu ɗigo zane-zane guda uku a sama. To su muke so za mu yi amfani da su. Yanzu misali sai na zo sai na danna a kai. Kana dannawa, kun ga me ya nuno muku? Ga recent upload, offline, trash. Wannan trash yana nufin wa'anda ka goge, notification, backup, settings da waye-waye. To abinda za ka yi la'akari da shi, shi wannan storage in kawai yana baka 15 gig kenan, 15 GB na space. Zai baka space na 15 GB, 15 gig kenan, wanda za ka iya saka kaya. Kayanka idan ya wuce 15 gig, to sai dai wani abun kuma daban, ko kuma dabara sai dai ka ƙara buɗe wani ka ƙara saving. Amma yanzu dai a haka 15 GB ne hotuna, 15 GB aka baka, komai za ka iya sawa iyaka tsawonsa 15 GB. To bari mu fara. Idan ka zo kawai sai ka duba nan gurin, kun ga haka, gashi nan, nan gurin idan ka buɗe, da ka buɗe sai ka duba nan gurin, ga wani guri nan mai ɗan kibiya haka, mai ɗan cross za a ce, nan gurin sai ka zo sai ka danna a ciki. Kana dannawa a ciki, kun ga nan gurin, sai ka zo ka danna a kai. Kana dannawa, ga wani abu da ya turo mana, kun gani? Kun ga za ka iya saving folder gaba ɗaya, folder taka ta hotuna za ka iya saving ɗinta, ko kuma bidiyo ne ko wani abu. Ga nan gurin shine gurin da ake ɗaura kayan a ajiye. Nan kuma gurin scanning da kyamara, misali za ka ɗauka akan wannan. Wannan ga wani guri kuma shi kuma Microsoft Word ko wani waye, ga Google Sheets, duk dai wannan takardu ko wani abu duk za ka iya ajiyewa a ciki. To mu wanda za mu yi amfani da shi shine wanda za ka ɗaura kayanka ka ajiye yanda ba zai ɓata ba. Sai ka zo nan gurin, nan gurin, bari nuna muku, sorry, nan gurin upload kenan, ma'ana a Hausance za ka ɗaura. Sai ka zo nan gurin haka, sai ka danna akan nan ɗin. Kana dannawa, abin da zai ma, zai nuno ma files ɗinka, ma'ana hotunanka da wasu abubuwa na kan wayarka wa'anda kake so. Kaga wannan duk hotuna na ne da bidiyoyi na da takardu da waye da haka. To bari in ce misali ina so na ajiye wannan hoton, gashi nan wannan hoton nake so na ajiye. Wani hoto ne misali mai muhimmanci, misali hoton iyalanka, Yaranka, mahaifiyarka misali, baka so ya bata, kuma kai kana da yadda waya ko wani abu dai. Misali wani sammatsi ma yana iya zuwa mutum ya yadda wayarsa ko kuma hotunan ma duk ai formatting ko wani abu. To sai ka zo misali kayan ka ɗauka, misali sai na zaɓi ɗaya daga cikin wayannan hotunan, ko wannan, ko wannan, ko wannan. Mu yanzu bari mu ce misali za mu yi amfani da wannan. Kun gan shi wannan? Mu ce shi za mu ajiye saboda ba ma so ya ɓata. Misali sai ka zo ka ajiye. Kana danna akai, kun ga me ya ce? Preparing file. Kun ga me? A file is being uploaded. Kun ga yana faɗa mana kan cewa mun ɗaura kaya a kai. Ya za mu ga kayan da muka ɗaura? Sai ka zo sai ka ƙara dannawa akan nan. Wannan gurin mai layi layin nan guda uku, idan ka danna a kansa nan, sai ka zo sai ka duba recent wannan abin da kai, ma'ana abin da kai yanzu yanzu. Kun ga na danna akai, sai ya nuna min me? Kun ga abin da na yi uploading, gashi nan screenshot. Kun gan shi? Wadda za ku gani. Sorry, ba nan ba. Sai ka zo nan, misali ga folder haka. Kun ga in ka danna nan folder, nan folder za ka danna, ba can ba, ba recent ba. Kun ga wannan files ɗin nan za ka danna. Kana dannawa a gurin, gashi da na danna sai ya nuno min ga kayan da na zo na ɗora a kai, waiting for wifi. To network ne, da ya gama zai hau kai. Kun gane? Da ya gama zai hau kai, hotunan ka za su shige ciki, za ka ga komai da komai ya hau kan yanar gizo. To bayan nan ma dai idan kana so ka ƙara ɗaukar wani, sai ka ƙara ɗauko wani haka. Bari mu gani kamar nan misali. To kun gani kamar yadda muke har yanzu, kun ga bai je ba. Me ya rubuta? In kuka duba sai ya ce me? Wait for a wifi. Kun ga kenan sai an kunna wifi, wasu suna cewa wifi, sannan kun ga zai yi kenan. Gashi nan a nan gurin idan kuka duba, gashi nan wait for a wifi ko wifi ko waye dai. Kun gani sai ya ce wait. To ya za ka yi ka dawo da shi ba ya dinka amfani da datar ka ya hau? Sai ka zo kan nan, tunda misali wani lokacin za ka ga ba data ba wifi wani ya buɗe maka ba, sai ka zo ka danna kan nan ɗin nan again. Idan ka danna, ya ka zo kan settings. Ga settings nan da na shigo, sai ka zo gashi nan data usage, transfer file. Kun gani nan gurin transfer files over wifi. Kun ga haka? Sai mu zo sai mu kashe. Sai mu zo sai mu danna nan gurin sai mu kashe. Kana dannawa sai mu danna, aka ce warning data usage waye, in ka karanta zai amfani da datar ka, sai mu ce OK. Kun ga muna danna OK, sai mu dawo baya. Kun ga me? Gashi nan yanzu yana uploading, zai hau. Kun ga ya hau, hoton da na ɗauko ya hau. Idan zan ƙara sa wani abun shi ma yan ƙara ɗaukowa haka, zan ƙara shiga upload ɗin nan haka, sai in ƙara ɗauko wani hoton. Bari in ɗauko ga wani hoto shi ma da na yi. Kun ga haka, shi ma gashi nan yana ƙara hawa. To duk lokacin da kake so zaka ɗauko wannan file ɗin, kun ga shi ma ya hau. To ko da yaushe wannan abin yana cikin wannan email ɗin, ba zai taɓa ɓata ba. Duk lokacin da ka tashi za kana so zaka ɗauko shi, ko wata waya ka canja ko waye, kawai nemo wannan drive ɗin zaka yi. Wannan gashi nan, wannan application ɗin drive ɗin nan, kana nemo shi sai ka zo nan gurin sai ka saka email ɗinka. Kana sawa duk wasu hotunan ka zaka gansu. Misali yanzu ga wayannan hotunan na sa su, na canja waya, ga hotunan, ina so ya za in sauke wayannan hotunan su dawo kan sabuwar wayar da na yi. Kun ga kawai sai na zo sai na yi haka. Kun ga wannan ga wani ɗigo-ɗigo nan guda biyu ga nan gurin, sai ka danna a kai. Kana dannawa za ku gani, kun ga download gashi nan a ƙasa. Kun ga download gashi nan a nan gurin. Ina dannawa to zan sauke shi, zai hau kan wayata nan gurin. In ga ina dannawa zai sauka, zai yi saving akan wayata. Haka ma wannan, kowanne ma dai haka, duka haka za ka yi, ka yi saving ɗinsa, ka ɗauke shi ka ajiye shi akan waya ko da ka canja waya. To in dai kun bi wannan daki ɗakin abubuwan da muka yi, daga yau ba za ku ƙara rasa hotuna ba. Sannan muna fatan ku yi subscribing channel ɗinmu saboda mun san za ku dinga ƙaruwa da mu. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma ba wai iya hoto ba ne, ko yana gwada hoto ne saboda sauƙin yi, amma kowanne za ka iya yi. Kawai drive za ka nemo, da ka sake waya ka nemo wannan Google, wannan drive ɗin, sai ka saka email ɗin da ka san ka yi saving hotunan ka akai. Na gode, ku danna mun subscribe. Na gode jama'a, Allah ya saka da alheri wanda suke mun subscribing kuma. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Sannan muna fata guraren da muka yi kuskure ku gafarce mu. Sannan kuma muna so ku dinga mana tambayoyi daidai da abubuwan da muke koyarwa. Sannan kuma muna jin daɗin yadda kuke subscribing channel ɗinmu, mun gode. Yanzu ma dai wanda suka yi subscribing muna godiya. Wanda kuma wannan shine bidiyon su na farko, Ba su yi subscribing ba, su danna mana gurin da aka rubuta subscribe, sannan kuma su danna mana ƙararrawar sanarwa yanda za su dinga samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye.